Kare kai daga cutar hawan jini. Masanan kiwon lafiya a ƙasar Najeriya sun yi ƙarin haske kan matakan da suka dace a bi domin kaucewa kamuwa da cutar hawan jini, wato hypertension kenan a turance. Daga cikin abubuwa akwai motsa jiki da daina cin abincin gwangwani irin na Turawa, saboda akwai gishiri da yawa a cikinsu. Sannan akwai cin abinci mai gina jiki. Kamar yadda muka samu daga wani likita wadda yake birnin tarayyar nan, ya bayyana waɗannan abubuwa na sama. Akwai kuma buƙatar mutane su rinƙa samun isasshen hutu da bacci da kuma rage damuwa. Likitan ya ce yanzu masu cutar hawan jini a ƙasar Najeriya na ƙara yawa, domin akwai bincike da aka yi wadda ya nuna cewa a cikin mutum 100 akan samu mutum 10 na da wannan cutar. Kamar da wani likita ya bayyana, ba a fiye warkewa daga wannan cutar, sai dai wadda yake da ita ya rinƙa shan magani kusan ko da yaushe, musamman ma waɗanda suka gaji cutar. Kazalika likitan ya ce yawancin masu ɗauke da wannan cuta ta hawan jini a wasu lokuta takan ɓata musu zuciya ko ƙoda da kuma ta janyo musu shanyewar rabin jiki. Ya ce wasu lokutan ma hawan jini kan ɓata hanyoyin jini. Likitan ya kuma ƙara cewa bisa la'akari da illoli da wannan cutar kan haifar, yana da kyau mutane su rinƙa zuwa asibiti domin a duba su akai-akai, musamman waɗanda suka san sun gada ko kuma masu ƙiba. Cutar hawan jini dai babbar cuta ce da ke addabar al'ummar duniya, kuma ba manya kaɗai ba ke kamuwa da ita, hatta yara ma sukan kamu da cutar. Muhimmancin cutar ne yasa aka keɓe kowace ranar 17 ga watan Mayu domin gudanar da bikin zagayowar ranar a faɗin duniya, ta yadda za a faɗakar da jama'a kan illolinta da hanyoyi da za a bi wajen kare kamuwa da ita.